أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka fi sani da Ashama'il al-Muhammadiyya. Bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa duka su zama hujja gare mu, ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da ɗabi'unsa. Abin da muke karantawa a littafin da ya dace a yi koyi da shi, Allah ya ba mu ikon koyi da shi.
Amin.
Allah ta'ala ya ba mu ikon yi masa biyayya, cikakkiyar biyayya.
Amin.
Allah ta'ala ya tashe mu gobe kiyama muna makwabtansa a gidan aljanna.
Amin.
A sati da ya gabata mun fara karatu cikin littafi na babu ma ja'a fi libasi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ya zo cikin bayanin tufafin manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Sati da ya gabata darasi na 18, yau kuma insha Allah ta'ala shine darasi na 19. Za mu tashi a darasi na 19 a cikin babi na 8. Mun yi karatu daga kan hadisai akalla kaman guda biyar ko abin da ya kama da haka a cikin wannan babi. Yau za mu tashi a kan daidai hadisi na 59 a wani bugu, wani 58, wani kuma namba mai kama da wannan. Allah ta'ala ya taimake mu. A satin da ya gabata mun yi bayanai akan nau'in kayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗanne irin nau'in kaya yake sawa. Mun yi bayani akan falalan tufafi ko kuma an fa'idodin tufafi ga wanda yake ɗan adam, wane fa'ida tufa ke da shi gare ka, menene irin alherin da ke tattare cikin sanya tufa. Mun yi bayani akan ayoyin Qur'ani da suka bayyana cewa sutura ni'ima ce zuwa gare mu daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yau da ikon Allah za mu tashi akan hadisi na 58 zuwa na 59 bisa ga sabanin bugu. Hadisi na nuna a wajen ku? Na'am, 58 ko? Na'am, bugu wani 58, wani 59. حدثنا عبد الله بن حميد قال حدثنا محمد بن الفضل قال حدثنا حماد بن سلمة عن حبيب بن الشهيد عن الحسن عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج وهو يتكئ على أسامة بن زيد وعليه ثوب قطري قد توشح به فصلى بهم. وقال عبد الله بن حميد قال حدثنا محمد بن الفضل: سألني يحيى بن معين عن هذا الحديث أول ما جلس إلي.
فقلت: حدثنا حماد بن سلمة. فقال: لو كان من كتابك لقمت، لو كان من كتابك. فقمت لأخرج كتابي فقبض علي ثوبي، وفي رواية فقبض على ثوبي، ثم قال: أمله علي وإني أخاف أن لا ألقاك. قال: فأمليته عليه ثم أخرجت كتابي فقرأت عليه. Wannan hadisi daga Abdu bin Humayd, daga ya ce haddathana Muhammad bin al-Fadl, daga Muhammad bin Fadl kana haddathana Hammad bin Salama. Hammad bin Salama ya ba mu labari an Habib bin Shahid, daga Habib bin Shahid, an Anas bin Malik, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya fito. Lalle annabi tsira da aminci tabbata gare shi kharaja, ya fito, wa huwa alhali shi yattaki'u ala Usama bin Zaid, yana mai dogara a jikin Usama bin Zaid, alaihi thawbun qidriyu, a jikinsa akwai tufafi na ƙasar Yaman, kadi tawashshaha bihi, wanda ya rufe kafadunsa da shi. Fa salla bihim, sai ya musu sallah. Wa qala Abd bin Humayd, Abd bin Humayd ya ce, fa qala Muhammad bin al-Fadl, Muhammad bin Fadl ya ce, sa'alani Yahya ibn Ma'in, Yahya dan Ma'in ya tambaye ni, an hadha alhadith, akan wannan hadisi, awwala ma jalasa ilayya, farkon lokacin da ya zauna a wurina don karatu. Fa qultu, sai nace, haddathana Hammad bin Salama, Hammad dan Salama ya ba mu labari. Fa qala, ya ce, law kana min kitabika, ina ma da a ce zaka karanta mun hadisin a littafinka ba da ka ba. Fa qumtu, sai na miƙe, li ukhrija kitabi, dan na shiga gida da ɗauko littafi na. Fa qabada ala thawbi, sai ya kama tufafina. Thumma qala, sai ce, amliki alayya, to tunda sai ka je gida ka ɗauko littafi, gaya mun kawai daga cikin memorinka, gaya mun daga kirjinka. Fa inni akhafu an la alqaka, ina tsoron kar ka shiga gida kuma ba mu gamu da kai ba nan gaba. Kana ya ce, fa amlaituhu alayya, sai na karanta mar hadisin daga kirjina. Thumma, sannan, fa akhrajtu kitabi, sai ma na shiga gidan ɗauko littafin. Fa qara'atu alayhi, sai na karanta masa yana ji. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi, kharaja, ya fito wata rana, wa huwa alhali yattaki ala Usama ibn Zaid, yana mai dogara a jikin Usama, wato shine saboda rashin lafiya bai iya yin tafiya da kansa, sai dan dogara a jikin Usama, kamar yadda yanzu mutum kan riƙe sanda idan yana cikin halin jinya da ba zai iya tafiya da kafa biyu ba, sandar sai ta zama kamar kafa ta uku. Yanayi ɗabi'a ce ta wanda ke cikin hali na rashin lafiya, yana sha'awan dogaro, ko ya zama ciwon ya sa a kafa ne kafa ba sai ɗaukansa ba, ko kuma yana fargaban kada ya garajin tafiya da kafa ya iya faɗuwa, ko kuma abin da ke damunsa iya da alaka da rashin ƙarfi da yake ga kafar ba ta da ƙarfin za ta ɗauke shi, ko yana da alaka da jiri ko hajijiya wanda zai riƙa jin kamar ana kaɗa shi. To bisa ga ɗabi'ar marar lafiya da ke daga cikin waɗannan nau'uka da na yi bayani, yana da sha'awar ya jingina. Wani lokaci ma mara lafiyar da kan zai ce zan iya, sai ce a kaɗan jingina kar ka faɗi. Saboda me? Saboda wani lokaci idan aka faɗin sai mai da hannun agogo baya. To fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abun da ya tabbata shine cewa yana cikin halin rashin lafiya ne, sai dogara akan Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid mun san falalarsa cewa shine hibbu rasulillah kuma Ibnu hibbi rasulillah, shi dan gatan annabi sallallahu alaihi wasallam kuma dan dan gatan annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ya fito, muhallu shahid, wa alaihi, tare da shi annabi tsira da aminci sabbata gare shi, akwai saubun, tufafi, kitiriyun, ba ƙasar Qatar ba, kitiriyun wani irin kaya ne na ƙasar Yaman. A wancan zamani daga cikin mutanen da Allah ta'ala ya musu baiwa da ni'imomi kala-kala, ƙasar Yaman na daga ci a cikin Larabawa, sun daɗe da ci gaba. Fiyayyen halitta sassa da kansa yana yaba sun ya fito garin Madina, in ya kalli hanyar ƙasar Yaman sai ya ce al'imanu haƙuna, sai ce imani na wancan garin. Bi ma'ana shi imani citizen din Yaman ne. In an ce kowane abu ka faɗi garinsa, to shi imani ɗan Yaman ne. Ai kaga daraja ta kai kololuwa a ce garin can daga can imani ya fito. Fiyayyen halitta ya ce su suka fara zuwa da musafaha, gaisawa da hannu haka, ka miƙo ka ce mutum assalamu alaikum a gaisa. Ya ce su suka fara sunanta musafaha a hannu.
So mutane ne da ya yabe su da yawa, ya ce al'imani yamani wal hikima yamaniya. Annabi ya ce imani dan Yaman ne, ita ma hikima kanta, wisdom gaba ɗaya, dan Yaman ne shi ma. So da haka da imani da hikima guda biyun nan, in an ce maka yan ina ne, sai ka ce citizens ɗin ƙasar Yaman ne. Wannan shine a Hausance da zaka fahimta. Kaga wannan ayyabo ne gare su. To na daga cikin ni'imomin su, suna da kaya ɗinki kala kala tun a zamanin da, shekara 1500, 2000 da abin da ya kama da wannan, suna da shi. Wasu ma suna ga a tarihi asalin Larabawa ma daga Yaman ne. Idan ka karanta Al'adabul Arabi, za ka ga abin mamaki, za ka ga kusan tushen Laraba gaba ɗaya ma yana komawa ƙasar Yaman. Gashi yanzu Allah ta'ala jarabe su da fitintunu kala kala na yaƙi. Allah ta'ala ya kawo ƙarshen su.
Amin.
Allah ta'ala ya zaunar da ƙasashen musulmai lafiya gaba ɗaya.
Amin.
So da aka ya ce wa alaihi, akan fiyayyen halitta akwai saubun, tufafi kidiriyun, wanda yake na kidiri daga Yaman, wato kamar design ne kala kala, a ce rigar mai asake ne ko kuma mai kwado da linzami ko kaza da kaza. Ai mu ma a Hausa akwai ko ɗinkin ma kala kala, sai a ce wani irin design kake so? A'a, mai asake asake yin keke ko kuma na hannu? A'a, kwado da linzami kake so a yi kawai kowanne? To in an ce saubun kitiri, shi ma irin category ne, nau'i ne irin na kayansu a zamanin, yadda ake bayanin kaya da irin adon da ake masa. Asalin an ce saubun bai ko asali yana zama kaman generic term ne, kaman general name ne na kaya gaba ɗaya. Amma asalin saubun iya ishara zuwa ga kayan da yake ba mai siffar riga da wando ba. A wannan wurin na Yaman din, saubun kitiriyun da ake bayani tufafi ne da ke da kama da ɗinki na ado, amma kasan kaman zani yake, saman kuma ya fashi ake yi. Ba kenan kamisun da muka yi bayani sati da ya gabata ba. Wannan an ce kamisun shi ne rigar da ke da hannu ana iya ganewa, take da wuya kuma ana iya gane gabanta da bayanta. To haka saubun kitiriyu ne Yaman din bai da wannan siffa da ake ganewa, saman kaman mayafi ne, za a masa ado, sai ka dora a kai, sai ka yafa shi a jikinka. Mafhum?
Tayyib.
Tayyib. Kadi tawashaha bihi, hakika annabi tsira da miji sabata gare shi, tawashaha, ya rufe kafadarsa da shi, shine tawashaha, ka dora abu akan kafadarka ka rufe shi da shi. Kadi tawashaha bihi, ya dora akan kafada ya rufe. To kaga tunda aka ce ya jefa shi kan kafada, yake nuna maka cewa asali buɗaɗɗen sutura ce. Kamar da na yi bayani sati da ya gabata, shi babin sutura a musulunci asalinsa halal ne, ka sanya sutura da kake buƙata, ba ka da ikon haramtarwa sai da nassi. Akwai ababen da asalinsu halal ne a shari'a, don shari'a ta baka halasci a game gaba ɗaya. Don haka idan ka saka riga, baka da ikon cewa na saka mai asake kaza, mai aska biyu, saboda hadisi kaza ko aya kaza, babu wannan. Me yasa? Saboda shari'a da ta baka damar sa tufafi kawai aka ce wai kulu washrabu walbasu wa tasaddaqu min ghairi israfin wala makhilatin. Ku ci, ku sha, ku yi sadaka, ku sanya tufafi, amma kar ku yi almubozaranci kuma kada ku yi rowa. Da wannan sai zama asalin tufafi halal ne, ba ka haramtarwa sai akwai nassi da ya zo ya ce haramun ne. Kamar yanzu abin da shari'a ta haramta shine taka sutura ga maza. Me yasa zaka ce haramun? Don hadisi ya zo ya faɗa misali. Na biyu, akwai nau'uka na kayan da aka ce haramun ne, kamar libasu shuhura, kayan da zaka saka kawai don alfahari, kawai don ka shigo kowa ya ga kai na daban ne. Wannan shari'a ba ta yarda da shi ba, haramun ne. Kamar libasul harir, kayan harir, kawai ka sako ka tafi masallaci, Malam Muhammadu mai faru, ka ce harir ne, wannan haramun ne, bai halatta ba. Haka a cikin nau'in kaya akwai waɗanda shari'a ta haramtar, wasu malamai suke aka karhantar, amma maganan haramci shi ya fi ƙarfi. Kamar wani kala? Kamar jan tufafi, amma jan da ba a sirka shi da wani kala ba. Namiji saka kaya jajawur asali haramun ne a musulunci, sai dai in akwai wani kala da aka surka, ja da baki ko ja da fari, ya zama an yi ado ne design kala biyu, wannan malamai suka ce babu laifi a kansa, don fiye halitta sa hullatun hamara, ya sanya kaya ja, amma a nan magana mafi gaci ba kala ɗaya ba ne. Na biyu kuma akwai kaya kamar yellow, ruwan ɗorawa, ga namiji haramun ne a cikin magana mafi inganci, don fiyayyen halitta ya ga Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu da kaya yellow a jikinsa. A lokacin suna runawa da za'afaran. Za'afaran shine saffron.
Wanda 'ya'yan itatuwa ne, fulawa ne ake cira, sai a zo a rina kaya da shi, ana sa shi a cikin abun sha ma. In aka maka soɓaro da sai a sa shi a ciki, sai ya canja kalan, sai karkajin yana kanshi. Manzo Allah da ya gan shi da ya ce waɗannan kayan marasa imani ne, sai ya ce je ya cire. So da haka a sunna ba a son namiji ya sanya kaya ruwan ɗorawa, ba daidai ba ne. Haka kaya jajawur da ba sarka da komai ba, ba daidai ba ne. To kaga abin da aka hana sawan su ne yan kaɗan. So duk abin da shari'a ta yi shiru a kai, ba da ce haram ba ne, to ya halatta gare ka ka saka. Amma a nan kuma a babin sawa, ka'ida ne mu riƙa sanya kayan mutane masu kamala. Ya halatta ka zo Najeriya ka saka jamfa da wando ko ga ciki da wando. In ka je Amerika ko ka je Saudiya, ka saka yar jallabiya, ka saka shimma ɗin nan a kai, ka dan dora ka kifa ko wannan, saboda haka ake sawa. In ka je Qatar, ka sa irin kayansu. Idan ka je kan Malaysia ga suna sa, sai a sa dan wando, sai a dan daura zani a kansa. In kai wannan ba laifi ba ne. Idan ka tafi Ingila ko Amerika ka saka suit, ba laifi ba ne. Amma a ka'ida idan ka je, kayan da za ka saka sai ka duba su al'ummar da ka je su suka ce masu mutuncinsu wanne suke sawa a ciki. Don kowace al'umma na da kaya kala daban-daban. To sai ka duba su masu mutuncin, musamman shugabanninsu da ke kwatanta gaskiya da kamala, wanne suke sawa. Malaman musulmai da suke ƙasar, yayi shigansu take ciki, wanda kaya suke sawa? To in ka je sai ka saka irin nasu a cikin, don za ka ga ko a kayan akwai bambanci a iri ɗayan ga waɗanda masu kamala da ke sa da kuma wanda nigogi ke sawa. To in ka je sai ka duba masu kamala. Yanzu ana idan muka zo muka zauna, ai kayan kala kala ne. In an ce ka sa kayan Najeriya, to wani na na Najeriya ne, amma an ka gani sai ka ga ana marmara, wai ce ka sa wannan kamar baka da mutunci. Saboda a ko'ina akwai kayan masu kamala. To an ce kaya halal ne, to kowace al'umma ka shiga cikinta, duba masu kamala su waɗanda kaya suke sawa, tun daga sama haka sai kai fita irin ta masu kamala su. To idan kai wannan shi ya fi dacewa. Allah ta'ala ya taimake mu. Amma al'asulu akan libas halal ne, al'asulu halal ne ka saka shi. Mafhum?
Tayyib.
Tayyib, wannan yana da muhimmanci mu kiyaye. Fa salla bihim, sai musu sallah, bi ma'ana sai annabi tsira da minci sabbata gare shi musu limanci. Kawai muhallin shahid a nan wurin kuma shine ya sanya thawbun qatariyun. Shine ashe ba sharadi ba ne kawai kayan da zaka saka shine sai jamfa da wando. Akwai wani kaya a lokacin Laraba na daura izar, kuma suna daura rida a sama, suna yafa mayafi a jikinsu. Idan kai wannan a shari'a ba laifi ba ne, sai dai idan al'ummar da kake rayuwa a cikin ta ba wannan ne irin kayanta ba, to wannan kuma bai zama cewa sunna ba ne kai haka. Mafhum?
Tayyib.
Tayyib. Akwai kaya da yake na al'ada ne na wata al'umma, idan ka zo ka saka ko ina ka wurga kallon ka ake. To a nan kuma ana tsorata maka ainul haq. Akwai ainul haq, to nan akwai hatsari a cikin sa. Ya zama ka riƙa sanya kayan da ba zai zama kana jan hankali da yawa, ka zama abun kallo a cikin al'umma duk inda ka wurga ba. Kawai ka saka kaya tsaka-tsakiya, babu alfahari, sannan kuma babu walakantar da kai. To wannan shine kayan mutum mai mutunci. Kuma in ka zo Abuja, masu mutunci su me suke sawa? In ka je Kano, wani kaya masu mutunci ke sawa? Kowane gari ka je ka, akwai kayan nigoginsu, akwai kayan masu mutuncinsu. To idan ka je, duba kayan masu mutuncin sai ka saka shi. Mafhum?
Tayyib.
Tayyib. Wannan hadisi sahihi ne kamar yadda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar cikin tahqiq na Shama'ilun Nabi. Haka Imam Ahmad rahimahullah kawo hanya mai inganci na hadisi din a cikin Musnad nasa, hadisi na 13,763. Allah ta'ala ya taimake mu.
Amin ya rabbi.
A baya ga haka kuma da ya ce thawbun qitri, yana nuna cewa ya halatta kana wata ƙasa ka saka kayan wata ƙasa da ya kama da wannan. Saboda kaga fiyayyen halitta yana Madina ne, amma ya sanya kayan ne, kayan Yaman. Idan yanzu ka ɗauko kaya a Saudiya, sai ka zo ka saka wannan jallabiya ɗin, ɗan wannan abin da ake yafa, sai ka ɗan yafa ɗin, sai ka fito sallan Juma'a da ƴar ƙaramar hura fara a kanka, ka yi laifi? Ba ka yi ba. Musamman globalization ya sa ka saba ganin hatta limaman harami suna sawa, wanda ma bai je can ba ya ga limaman harami suna sallah da shi. Wannan ya sa duniya ta zama kaman me, kaman kwari, kaman ƙauye ɗaya. To wannan shi yasa za ka ga wasu abubuwan ba naka ba, amma kana iya ga wani kaya Sudais ya saka, Imam Sudais, wani kaya Sheikh Shuraim ya saka, wani kaya Sheikh Hudhaifi ya saka. Waɗannan kana iya kallon sallah kaɗai kayan da suka saka. To ne yake bayyana kayan masu mutunci Na wata ƙasa za ka yi sa shi a ƙasar taka, musamman idan ya zama an san kayan daman na masu mutunci ne a wani wuri. Mafhum?
Tayyib.
Tayyib. وقال عبد بن حميد قال حدثنا محمد بن الفضل سألني يحيى بن معين عن هذا الحديث أول ما جلس إلي. محمد بن الفضل يتي رحمه الله، يحيى بن معين عليه رحمة الله ya tambaye ni lokacin da ya zauna a wurina don karatu. Faƙultu, sai na ce masa, حدثنا حماد بن سلمة، حماد بن سلمة ya ba mu labari. Faƙala, ya ce, لو كان من كتابك, ina ma da a ce za ka karanta min hadisin daga littafinka da kake rubuta hadisi. Suna rubuta hadisi, ina ma da littafin za ka buɗe ka karanta min, bai faɗi dalili ba, amma na fi sha'awar ka karanta min a littafi da ka yi mai da ka karanta min da ka, saboda su suna da ƙarfin memory. Me ba su wannan? Na farko, sun zo zamani mai daraja. Na biyu, suna bin Allah sau da ƙafa. Ai ihfazillah yahfazuka ne, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Na daga cikin abin da ke ƙara wa mutum ƙarfin haddan abu shine kwatanta bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana yi, to Allah yana sa haddarka tana ƙarfi, tana lafiya, tana zanzan. To kaga zai fa iya da shi a rubuce, amma da ka zai, saboda duk abin da suka rubuta da sun haddace. Qatada bunu Di'ama bunu Qatada alaihi rahmatullah yana makaho ne, amma ya ce tun da nake koyon hadisi ba a taɓa biya hadisi sau ɗaya ban haddace shi ba. Tun daga isnadin haddathani fulanun an fulan an fulan har ƙarshe, ce shi bai taɓa cewa malami maimaita mun ba maimaita ba, yana ji zai haddace, ba a taɓa maimaita ba. Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah, hadisi isnadi da matani, ba wai kawai larabcin ba, hatta haddathana fulan, haddathana Muhammad bin hadda waɗannan sun da ya haddace hadisi alf alf, hadisi miliyan da ya haddace, hadisi miliyan da ya haddace, guda miliyan, kuma kowanne zai baka tun daga kansa haka manzon Allah isnadin sai ya kira maka wanda suke tsakani guda miliyan. Abu Zur'a alaihi rahmatullah yana ɓoye hadisan da ya haddace, malamin hadisi ne. Ɗalibansa kuma suna takura mar sai sun san hadisin da ya haddace, shi kuma baya faɗa, sai ya ce a kai mu almajirai ne. Ranar wani ɗalibi sai ya kalli matarsa a gida kawai da ta ba su kyau, sai ya ce mata, ka kin fito fa. Jin daɗin magana sai ya ce mata, wallahi idan malaminsa bai haddace hadisi 300,000 mata ta saku. In dai malaminsa bai haddace hadisi 300,000 ba to ta saku. To shine at-talaq ala shart, shika akan wani sharadi. Yanzu aka in malam ya haddace hadisi 300,000, mai matsayin aurensa? Auren da nan ko ya kira adadi mai kama da haka. Idan kuma bai haddace ko mai matsayin auren? Auren ya lalace. Kuma shi malamin bai taba gaya ko hadisan da ya haddace ba. Shi kuma ɗalibin ya zo ya gaya masa, ya ce malam, ga abin da ya faru da iyalina. Kuma haga duk duniya ba ɗan adam da zai ba da amsar sai malamin. Ya ce to wace ka gaya mata? Ya yi ta masa faɗa, ya yi ta faɗa, ku daina haka, bayi da kyau, ku daina wasa da shika, ba daidai ba ne. Ya gama faɗa yana cewa to na tuba malam, ba zan ƙara ba. Ya ce da ya gama ya ce masa je ka abinka. Ya ce malam, to ai baka amsa min ba. Ya yi shiru, ya ce je ka, ba komai, auren ka yana nan, babu da. Ka gani ya tona asirin malam. Ya ce babu damuwa, je ka, auren yana nan, babu matsala, ba abin da ya faru. To hadisi 300,000 matani isnadi daga farko a kira kowanne, karamar magana ne? Ka duba fa zamanin da suka yi ta waɗannan abubuwan, babu wutar lantarki, babu kwamfuta, biro da kake rubutu da shi, pen wannan babu shi, babu pencil, babu takarda irin wannan. Alƙalami ne da tawada, za a fere ici a riƙa ɗigawa cikin tawada. Babu takardar da za a yi rubutu ma za a yi. Abin da ake da shi shine sai a ɗauko fata, a jiki ake rubutu, sai a feɗa raƙumi, a shanya fatar bayan a jiki ake rubutu, ta kama ya rubutu. Za ka yi wani wasiƙa, in za ka yi wasiƙa sai dai ka yi rubutu a bayan fatar rago, sai a naɗe, sai a kai masa wasiƙa. Ko kuma a ɓare bishiya, a ciro ɓawanta mai faɗi ko allo, sai a rubuta wasiƙa jikin allo, jikin ice, shine sai a tura mana wasiƙa. Amma duba yanzu, kana nan da biro sai ka rubuta, sai ka naɗe, sai ka sa ba wanda ya sani. Haka suka yi rayuwar. Sannan babu wutar lantarki, babu AC, kuma suka rayu mafiya yawa a jazirar Larabawa da zafi yana kai 50 degrees Celsius.
Amma da haka duba yadda Allah ta'ala ya albarkaci kwanakinsu. Amma mu ga duk ni'imomi Allah ta'ala ya mana, babu ni'ima da kake buƙata na sauƙin rayuwa a yanzu da babu ita. Su ba su tunanin ba keke balle a samu mashin, balle a yi mota, balle jirgin sama. Duk waɗannan ni'imomin babu. Ɗan gata a lokacin da ya fi kowa jin daɗi shine mai raƙumi. Sai ya hau raƙumi daga nan sai ya kama hanyar Chadi zai je koyon hadisi, daga Chadi ya wuce Misira, daga Misira ka je ya shiga Dimash da mai da raƙumi. Babu kwalta, dutse ake hawa ana sauka. A cikin sahara kake fasa dutse jeji kana tafiya. Haka suka yi rayuwa. Amma duba yadda Allah ta'ala ya albarkaci ilimin nasu. Duk waɗannan malaman hadisan da muke ji, hadisan yawanci da ka suka haddace. Ya ce to sai ya gaya mun da ka, shine sai ya gaya mun hadisi din. Bayan ya kammala, faƙumtu, ya ce sai na tashi. Lau kana min kitabika, sai ce ina ma za ka karanta mun daga littafinka. Faƙumtu, sai na miƙe, li ukhrija kitabi, dan na shiga gida in ɗauko littafin hadisin da nake rubutawa na karanta mar. Faqabada ala thawbi, sai kama riga ta kai ce ina zaka je, ka tsaya tsaya tsaya. Sai tsaye da shi. Me dalili? Tsaye da shin da ya wai shine kar ya shiga gida a yi jinkiri iliminsa bai karu ba. Yanzu ka shiga gida kai minti 3 ko minti 5 baka fito ba, ko wani sanadi ya faru ba baka fito, wani abu ya riƙe ka, a to tunda littafin baya kusa ga yamun da ka. Saboda tsabar kwaɗayin ilimi sai ya ce a to zauna yi da ka din, tunda yanzu ai dahir ne yi da ka, ɗauko littafin kuma tsammani ne kar wani uzuri ya faru baka fito ba. Ka duba falalar yadda suka ɗauki ilimi da daraja, ba sa jinkiri wajen koyansa. Ya ce sun magana sai ce amlihi alayya, gaya mun da ka. Imla'i shine ka karanto shi daga kirjinka kawai, imla'i shine amlihi alayya. Fa inni akhafu alla alqaka, dan ina tsoron kar ka shiga gida ko ba mu kara gamuwa ba. Dan mutum zai iya shiga gidansa da ne ke fito bai fito ba, ko ya je samu wata jarraba a gidansa ta na shi fitowa. Kala ya ce fa amlaituhu alaihi, sai na karanta mar hadisin da kashi wannan hadisi din. Bayan mun kammala ya ji hadisin ya fahimce shi. Thumma, sannan bayan nan, akhrajtu kitabi, sai na shiga in ɗauko littafi na. Faqara'tu alaihi, sai na ƙara maimaita mar hadisin daga littafin da yake so. Tunda an bashi na farko da kadin, kaga fargaban kar da shiga ban fito ba ya wuce. Tunda na ga yana da kwaɗayin kuma ya ji daga littafin yayin na rubuta, sai na shiga gida an ƙara ɗauko littafin, sai na ƙara karanta mar sai ya ji shi. Bi ma'ana an mar sau biyu kenan. Na farko daga ƙirji ba tare da an karanta ba, na biyu kuma sai aka karanta masa. Mafhum?
Tayyib.
Tayyib. Haka magabata suka rayu. Allah ta'ala musu baiwa da ƙirji mai ƙarfi na haddace abu. In sun karanta shikenan take an haddace shi. Saboda mai babban dalili biyayya su ga Allah subhanahu wata'ala. Kullum a riƙa sabar wa yara su gane cewa idan yaro na son hadda ta yi ƙarfi shine bin Allah subhanahu wata'ala. Duk inda aka takaita wa yara sabon Allah, to insha Allah ta'ala ƙoƙarin su a makarantun islamiyya da boko zai karu. Duk inda aka shagaltar da yara da sabon Allah tun suna ƙanana suka iya, to in aka yi wasa wannan sai yayi tasiri a wajen albarkan karatunsu da kuma fahimtar karatu. Ka ɗauki misali da zan baka. Ai ana karatun zamani tun 1970s, 1980s, ko ba a yi? Ka duba darajar karatu a da da yanzu. Da wanda ya gama sakandare sai ga karatunsa a yanzu ya fi na wanda ya digiri in aka yi wasa. Amma ka duba da wancan zamanin da wannan, wanne ne sabon Allah ya fi yawa? A yanzu sabon Allah ya fi yawa. Sabon Allah a cikin waya, sabon Allah cikin talabijin, sabon Allah cikin social media. Kana zaune sai ga an turo maka abu a WhatsApp, sai dai ka riƙa subhanallah, sai dai ka yi deleting. Har idon ka ya ga abin da kai ka san haramun ne ka gani. Waɗannan suna nan da yawan gaske. So duk lokacin da al'umma take ƙara shiga cikin sabon Allah, to babu kokonto fahimtar karatu yana ja da baya, ƙarfin haddan karatu na ja da baya, haka albarkan karatun na ja da baya. Amma duk al'ummar da ta bi Allah, to fahimtar karatu na sauƙi, albarkan na ƙaruwa, baya ga wannan haddace karatun na zuwa da sauƙi. Kula ga wannan, mu sabar wa 'ya'yanmu da iyalanmu gaba ɗaya bin Allah subhanahu wata'ala shine mabuɗin fahimtar karatu da kuma yin nasara a cikinsa da kuma albarkarsa. Abubuwan da muke karantawa muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara musu albarka.
نعم. حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن سعيد بن إياس الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا استجد ثوبا سماه باسمه، إمامة أو قميصا أو رداء، ثم يقول: اللهم لك الحمد كما كسوتنيه، أسألك خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. حدثنا حماد بن يونس الكوفي قال حدثنا القاسم بن مالك المزني عن جريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. Wannan hadisi daga Suwaid bin Nasr قال حدثنا عبد الله بن مبارك عن سعيد بن إياس الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. أبو سعيد شيني سعد بن مالك بن سنان. قال ya ce كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya kasance, idan stajadda thawban, idan ya sabunta tufafinsa, ya sayi sabi ko ya mallaki sabi, sammahu bismihi, sai ya kira tufan da sunanta da aka santa da shi. Imamatan, rawani ne, au kamisan, ko riga ne, au rida'an, ko mayafi ne, kayan da ake sawa daga sama. Sun bai sai ce: Allahumma, ya Allah, lakal hamdu, yabo da godiya naka ne, kama ka sautanihi, kamar yadda ka tufatar da ni wannan kayan. As'aluka khairahu, ina roƙonka alkhairin kayan nan, wa khaira ma suni ala, da kuma alkhairin da ake yin kaya don shi ko aka yi kaya don shi. Wa a'udhu bika min sharrihi, kuma ina neman tsarinka daga wannan kaya, wa sharri ma suni ala, da kuma sharrin da aka yi kaya don shi. Kana ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi, idan stajadda thawban, idan ya sabunta tufafi. Mafhum?
Tayyib.
Tayyib. Idan ya sa kaya sabi, shine daga jadidun ne. Idan stajadda, idan ya sabunta, ai idan labisa thawban jadidan, idan ya sanya kaya da suke sabi, sammahu bismihi, sai ya kira kayan da sunansa. Mafhum?
Tayyib.
Sai ya kira shi da sunansa, wato kaman rawani sai ce rawani, ba wai ya ce ya sanya wa rawanin suna kaza ba, saboda akwai masu kuskuren fahimta da haka. Dan ko da yake yana iya sanyawa abu suna, kamar raƙumar da ya hau ko dabban da ya hau, alfadarin da ya hau wanda aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, kaga ya ce Alburak, sai ya kira shi da sunan Burak. Yana tafiya aka ɗauke shi tun daga Makka har Baitul Maqdis, daga nan kuma aka haura sama da shi. Daga Makka zuwa Baitul Maqdis ya tafiya, ya ce dabbar da take tafiya, duk inda kallon ta ya tsaya nan take ajiye kafarta, duk inda idan ta ya kalla har ina ko ina ne, a nan take ajiye kafa. To kaga sai kira ta da Alburaq. So da yana iya rada wani abu suna, amma a nan sammahu bismihi, sai ya ce wannan rawanin ko kamisan, wannan rigar, imamatan rawani, kamisan rigan, ko kuma me aurida ko rida da ake sanyawa ta sama, wanda muka yi bayani a baya, wanda mafi yawa ya zama wanda ake yafawa a jiki, sai ya kira shi da wannan sunan. Thumma yaqul, sai ya ce: Allahumma, ya Allah, lakal hamdu, godiya da yabo naka ne, kama ka sautanihi, kamar yadda ka tufatar da ni wannan rawanin, ko ka tufatar da ni wannan rigar, ko ka tufatar da ni wannan rida ko wannan mayafin. Ya Allah, yabo da godiya naka ne, kai kamun wannan ni'ima ne. Kamar yadda muka yi bayani a baya, sutura ni'ima ce. Na daga cikin fa'ida muka ce suturul aura, suturci al'aura na daga cikin fa'idar sanya sutura. Me ya raba mu da dabbobi? Daga ci akwai sutura, da zaki da alade da kura, kowanne tsirara yake tafiya, amma mu kuma ba mu haka, sai mun sanya tufa. Kaga rufe al'aura na daga cikin ni'imomin kaya. Na biyu, samun kariya daga zafi da sanyi na daga cikin ni'ima na me? Na kaya. A lokacin sanyi ka sa wani kaya, a lokacin zafi ka sa wani. Na huɗu, azzina, yana ƙara ado. Ado ne kaya, za ka ga kala-kala daban-daban, wanda ka saka sai ga ya ƙara maka ado. Na biyar na daga cikin fa'idarsa shine yin ibada. Akwai kayan da kake sanyawa don ibada.
Ka cire jamfa da wando, sai ka sanya ihrami fari sama da ƙasa, ka yi aikin hajji ko ka yi umra. Mafhum?
Tayyib.
Tayyib. Na daga cikin ni'imomin da Allah ta'ala ya halicci kaya da su. To sai ce Allahumma, ya Allah, lakal hamdu, yabo da godiya naka ne, kama kasautanihi, kamar yadda ka tufatar da ni shi wannan, bi ma'ana kama kasautani hadhihi al-imama aw kama kasautani hadha al-qamis. As'aluka, ina roƙonka Allah, khairahu, alherin da ke cikinsa, wanda yake bayyana dukkan tufa akwai alheri da ke cikinta, wa khaira ma suni'a lahu, da kuma alkhairin da akan yi kaya da shi. Wani irin alkhairi akan yi kaya da shi? Na'am, kamar yadda muka faɗa, yin sallah, rufe al'aura, yin ado, kariya daga zafi da sanyi, kaga duka alheri ne. To sai ka roki Allah alherin da ke cikin kayan. Tufafi ne kake sanya, ka cire wani kasa wani, sai ka yi umra da shi ko ka yi aikin hajji da shi. Kaga duka yana daga cikin alkhairin da ake yin kaya don shi. Wani zai je kasuwa ya sayi kaya ne don ya bauta wa Allah, a'a, don zai yi sallah da shi, a'a, don zai yi bikin sallar layya da shi, a'a, zai azumi da shi, a'a, don ya rufe al'aurarsa ne bi umarnin Allah subhanahu wataala. Kaga ya shiga cikin alkhairin da aka yi kaya don shi. Wa a'udhu bika, kuma ina neman tsarinka, min sharrihi, daga sharrinsa, wa sharri ma suni'a lahu, da kuma dukkan sharrin da aka yi kaya don shi. Kamar menene sharrin da aka yi kaya don shi? Akwai sharrin da ake yin kaya don shi. Na farko, akwai kayan da ake yi lil khuyala, kawai an yi ne don alfahari, ko libasu shuhura, an yi ne don a shahara. Mafhum?
Tayyib.
Ko kuma suturar da a cikinta akwai hoto na haramun da shari'a bata amince ba. Akwai wanda zai je ya sayi kaya, kawai ya saya ne ba don buƙata ba, don wane ya sa shi ne sa ba zai sa ba. Shi yasa wani lokaci abin da ke wahalar da mu shine competition da kuma ƙoƙarin maintaining wani status. Sai ka samu yadin wani lokaci naira 20,000 ne ko 30 ko 40 ko 50, zai maka gare da ciki da wando, sai ya ƙi siya. A wannan ya kowa gani ya san baya da tsada, sai ya je ya sayo wani na 300,000 bai kai wannan ɗin ba. Yanzu da ya sayi waɗannan guda biyu a naira 60,000, saura nawa? 240,000. Sai taimaka marayu da kuɗin makaranta ko kuɗin abinci, bai ci riba ba? To hatsarin rayuwa shine aka mai ta competition, yana ga kar ya sauko daga sutura kaza a ce darajarsa ta sauka. To ƙoƙarin maintaining status yana da hatsari a rayuwar ɗan adam. In kana da buƙatan kaya 300,000, Allah baka arzikin sa da ka saka, ba haramun ba ne, amma kada ya zama ita ce kullum ƙoƙarin ka, kar fa ban sa ba a ce na zama kaza, kar fa su ɗauka ba ni da shi, kar su ɗauka ni ma fa daraja ta bai kai kaza ba, ai wani ma shi yake sawa, in fa na canja za a ce yanzu na talauci. Wannan ƙoƙarin sai ya sa mutane suna ɗora kansu abin da ya fi ƙarfin su. Daga cikin irin wannan abin da nake faɗa shine, ba laifi ba ne Allah baka arziki ko yanayin aikin ka ya baka dama ka shiga business class ko ka shiga first class a jirgi, amma kada wannan ya zama wai dole a rayuwa kuma sai ka yi haka. Tafiya za ka yi ba ta da nisa, in tafiyan awa 20 ko awa 10 ba ka da lafiya ko kuma kana da jikin da wannan ba zai, sai ka yi ƙoƙari ka mallaki wani class da za ka yi tafiya da sauƙi, akwai laifi? Babu. Amma wani zai tashi daga nan zai je Lagos, zai je Ghana, zai je Saudiya, ko bayi da kuɗin sai ya ci bashi ya shiga business class. Kada a shiga a jirgin a gan shi a economy yake, saboda mai status. Wannan kawai yana so ya yi maintaining class ɗin, kar a ce ya kasa. Akan wannan sai dora kansa takallufin abun da ya fi ƙarfin arzikinsa. Da Allah, da mai business class da first class da economy, akwai wanda zai riga wani isa? Ta shi ne tabi, akwai wanda zai riga wani? In Allah ya baka dama ka shiga mai daraja ba tare da ka takura kanka, babu laifi. Amma kada wata ran Allah ya jarabe ka ba za ka iya ba, ka ce sai ka ci bashi ka cika ka shiga business class. Sai ka samu economy wata ran 300,000, business class 1.72 million. Da Allah, akwai dalilin wannan asara? Sai ka biya 300, sauran kuɗin ka zo sai ka biya kuɗin makarantar yaranka. Menene a cikin rayuwa? Babu wani do or die a rayuwa. Abinda Allah ya baka dama babu wahala yi shi, wanda ba za ka iya ba kar ka ɗora kanka abin da ya fi ƙarfinka. Kar ka ɗora kanka, rayuwa ba haka take ba. Ƙoƙarin sai ka yi maintaining wani class yana shigar da mutane cikin wahalhalu kala-kala a rayuwa. Bil hakika wannan ba daidai ba ne.
Mu riƙa yi abin da Allah ya ba mu dama mu yi. Rayuwa ba ta zama iri ɗaya. Kamar da ne bayani sati da ya gabata akan makaranta, akan yara makaranta misali. Yaro yana shiga mota mai tsada, wata ranka tura shi makaranta a keken napep. Ya gane cewa ba kawai kullum ne ake shiga mota mai AC a je school ba. Rayuwar juyi juyi ne, akwai ran da za ta juya a keken napep da ya shiga. Ka sabar man da wannan, amma idan yara suka sa rayuwa fiska ɗaya, to ran da Allah ya jarrabe ka shiga wani hali kuma da su. Sai ka kai matakin da biyayya ma 'ya'yanka ba sa maka. Saboda me? Saboda abin da kake musu yanzu ka kasa ko baka nuna musu rayuwa tana iya canjawa ba. Ba daidai ba ne. Wani lokaci kana da halin sai ka sa su ɗanɗana wani class na rayuwa su yadda take ciki. Amma son sai mun yi maintaining kaza, wanda yake koya mutane da dama rashin gaskiya a kasuwanci, yake koya musu rashin gaskiya a ofis, yake koya musu rashin gaskiya a cikin amanar da aka ba su. Me dalili? Akwai wani class da na ɗanɗana, to ba zan iya haƙura in sauko daga gare shi ba. Ka fa gane fa rayuwar ba nan ba ne, can ne. Kuma can ɗin babu wani class da ke da gap a duniya kamar class ɗin aljanna da class ɗin wuta. Duk babu wani class da ya kai wannan gap. Babu wani aji da ya kai wannan. Haka za mu je lahira, wani a ce ku tafi aljanna, fariqun fil janna, Allah ya samu a ciki. Wasu a ce ku tafi wuta. Akwai wani class da ya kai wannan lalace mu ta shiga wuta? Duk rayuwar duniya jarrabawa ne. Abinda Allah ya ba mu dama na ni'ima mu yi aiki da shi, wanda ba za mu iya ba kar mu dora wa kanmu abin da ya fi ƙarfin mu. Class kawai da za ka yi competition shine na aljanna. Wasabiqu ila magfiratin min rabbikum, amma ba duniya ba. A duniya ce Allah ya halka alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Competition din duniya halakarwa yake. Na neman aljanna shine aka yi encouraging ɗinka kai, amma ba na duniya. To shi yasa daga cikin sharrin da ake yin kaya da shi shine daga cikin sa akwai kayan da ake don alfahari. Yadi masu tsada da yawa, ko agogo masu tsada da yawa, ko abun da ya kama da haka, ko takalmi, wallahi azim da daman su kawai dan class ake saya. Takalmi kafa ne sai a ce maka naira miliyan 1.500, miliyan 2. Agogo sai a ce maka kudinsa a naira miliyan 7, miliyan 9, miliyan 15, kuma sai cire 15 miliyan naira sai agogo ya daura. Me bambancinsa da wanda ya sai na 20,000 ya daura? Kawai aji ne. Wannan miliyan 15 inda ya saye kaddara na 100,000, wannan sauran kuɗin ya aiki da shi don gina al'umma, don gina borehole, don gina makaranta, matsayin sadakatun jariya ga nasa ko ga iyayensa, bai ci riba ba? To amma ƙoƙarin wai class shi yake halakar da mutane da dama. To wanda ya je sai kaya, kai class din ne fa kenan, dole fa sai kaza, ko jakar hannu ta mace a ce wai 25 million naira, wai handbag. To wannan sayansa kaga ya zama sharrin kaya, ba magana lada a ciki. Kawai kar a ce ya kasa ne. Da kuma na girman kai, akwai wanda kawai don girman kai yake yi. Wannan daga cikin sharrin da ake yin kaya don shi. Kaya masu mugun tsada aji yasa ake yin su, ba wai don sun fi wani abu ba. Kawai class ne, a'a, ya kai category kaza fa yake fa, agogonsa kaza ne, takalminsa haka yake sa yi kai, to shi ya ji daɗi. Kawai ya je taro a ɗauko hoton a nuna ce kun ga takalmin, ya taka takalmin 3 million, to shi wannan ya masa. Akwai inda zai je da shi, kana da naka 15,000 ko 30 ba za ka je da shi ba? Babu. To wannan daga cikin sharrin da ake yin kaya don shi shine tsananin competition na class unnecessarily. Babu laifi ka so abu mai quality, babu laifi ka sai abu mai nagarta. Ka zo sayan takalmi a ce ga jabonsa nan naira 20,000, mai kyan gashi nan 45,000. Akwai laifi dan ka saya? Mai saukin 50,000, mai darajarsa mai kyau din naira 80,000. Wannan duk bai wuce kama hankali ba. Idan Allah sa arzikinka ya kai kai, babu laifi. Amma akwai matakin kuɗin da ya yi yawa da hankali ba zai kama ba. Kana da shi ba za ka takura ba dan ka saya, amma wannan 15 miliyan na takalmi din inda za a haƙura da shi, ko na agogon ko na jakar hannun, a ware miliyan 14 a wani aikin alkhairi, ba ƙaramin canja al'ummar wasu mutane zai ba. Duk gidan marayun da ka samu ka ce ga miliyan 14, ka haƙura bari ka sayi na miliyan 1, ka siyo kala biyar ko 10, wannan miliyan 14 zai canja rayuwar marayu da watakila har gobe kiyama rayuwarsu ta canja. To shi yasa akwai bambanci wajen misali na kuɗin da zai iya canja wani rayuwa da wanda ba zai canja ba. Wanda ya sai na 30,000, 40, 50, 60, 70, duka ba adadin kuɗi ne da zai iya canja wata rayuwa ta har abada ba, sai wani ikon Allah.
Amma kuɗin da ya kai miliyan kaza ake lissafi. Mu daina ƙoƙarin competition na aji, matsayi kaza muka kai, mu VIP ne. Ba haka rayuwa take ba, ba haka ba ne. In ka ɗauke ta da sauƙi ka huta, in ka ɗauke ta da tsanani sai ta wahalar da kai. Ka nuna 'ya'yanka sun je makaranta mai kyau, amma in abu ya gagara za a koma gona. Kana gama abin da kake baka da aiki, sai a je a share gona, sai a koma gona, sai su koyi aikin gona. Ai duk haka muka tashi da iyayenmu. Ko akwai wanda ya tashi bai wannan aiki a gidansu ba? Waye ya tashi bai ɗebo ruwa ba? Waye bai siyo ice ba? Waye ba aike shi niƙa ba? Wane ne bai san zuwa markaɗe ba? Waye bai san wanke-wanke ta mahaifiyarsa ba? Wanke kayan mahaifiya waye bai yi ba? Yaran yanzu san da su? Ba san da su ba. Kana zuwa makaranta da kafa, an saya ma keke, kana kaman kai ɗan sarki ne. Amma yaron yanzu za ka ba keke saurare ka, ya je ina da keken, wace makaranta zai je maka? Amma kai har kai jami'a wani bai da ikon sayan keken ba. To waɗannan rayuwa mu daina ɗora kanmu abin da Allah ta'ala bai ɗora mana ba. Mu sabar wa kanmu da iyalanmu rayuwa tana iya juyawa ko da yaushe, a kowane hali za ka iya rayuwa ba tare da kame ka takura kanka ba. Abu mai sauƙi gare ka shine wannan status ɗin VIP, abin da kake so din ka san kawai ba tabbata yake ba. Yau ka samu, gobe za ka iya rasawa. Sai ka ɗauki rayuwar da sauƙi, sai hankalin ka ya kwanta, babu damuwa ciki. In kai wannan da sauƙi ba za ka wahala ba. Kwanakin baya a nan Abuja na shiga keken napep, bai wuce wata 2 ba. Haka na yi sha'awar na shiga, na tare, aka kai ni wuri, na sai abu na dawo, ba abin da ya dame, na ji daɗi sosai. Kuma wallahi har a yanzu ba abin da zai hana na shiga keken napep. Zan je ko ina zan shiga, kuma ban taɓa jin komai a jikina ba, ban taɓa ji ba. A yanzu zan iya sayan keken napep na zuwa talim da shi nan wurin, kuma na shiga in zo ne. To me a cikin rayuwar? Akwai wanda yanzu a cikin masallacin nan za a bambance waye zo da keken napep da waye zo da motar miliyan 1 ta miliyan 15? Wa zai gane? Yanzu yadda zan ake darasin nan, kun san da wace mota na zo ne? Ba wani bambanci. Yanzu da keken napep na shigo aka ake na shigo ina muzurai, ka gane ne? To mene na ciki? Rayuwar tana da sauƙi. Laifi ne don ka shiga ciki? Sahabbai har suka bar duniya ba su samu ni'imar keken napep ba. Allah bai ba su wannan ni'imar. Imanin mu zai kai nasu? Aikin mu zai kai nasu? Har suka koma zuwa ga Allah ba su ga ni'imar keken napep ba, jaki da doki da raƙumi suke hawa. Me yasa za mu ɗauka cewa kaskanci ne dan ka shiga ciki? Nawa rayuwar take gaba ɗayanta? Don haka in mutum ya sai wannan tufafi, sai ya karanta wannan addu'a in sabo ne, sai ya ce: Allahumma lakal hamd kama kasautanihi, as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a la, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a la. Ya Allah, godiya da yabo naka ne, kai ka tufatar da ni wannan, ina roƙonka alkhairinsa da alkhairin da aka kera kaya don shi, ina neman tsarinka daga sharri da kuma sharrin da aka yi kaya don shi. Idan ko mutum kaga ya sa sabon kaya, kai ba kai ka sa ba, shi ya saka, akwai addu'a da sunna ta karantar a masa. Wacce ce addu'ar da ake wanda ya sa sabon kaya? Na'am. Ilbis jadidan wa ish hamidan wa mut shahida. Ka sanya sabo, ka rayu kana mai yabo da godiya ga Allah ta'ala, ka mutu kana mai shahada. Ita ce addu'ar da ake wanda ya sa sabon kaya. Shine Bahaushe sai ce rai ya rena. In an ce rai ya rena, shine me? Shine ka kai matakin da zai tsufa ka ba wani, ka sai sabo ka saka. Ko kuma ana iya yin addu'a da ce tubuli wa yukhlifu Allah ta'ala. Shine muna fatan Allah ya tsofar da su kuma ya canja maka da mafi alheri. Shine kamar fasarar Allah ya sa rai ya rena. Shine ya tsufa ka kyautar, wani sabo ya zo, to shine rai ya rena ne. To wannan shine wanda ya sa sabon kaya sai a masa wannan addu'a. Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin hafizahullah ya ce ka sanya sabon kaya kai wannan addu'a, as Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi. Yace yana ƙara taimakonka akan duk inda zaka sa kayan. In kai addu'a zai wahala shaidan yi nasara kai ka wurin sabon Allah. Saboda tun daga sa kayan ka roki Allah kariya daga sharrin kayan, kuma ka roki alherin Allah ya amsa maka. To sai ga ko da shaidan zai dare kan kasa nan sutura dan baka sabon Allah, ba za ka je wajen sabon Allah ba, ba za a zauna a mitin din sabon Allah da kai ba, ba za a yi cin amanar sabon Allah ba. Saboda me? Saboda kai addu'a da ka sai kaya. Sannan idan kaya da muke sawa yau da gobe ne, wace addu'a ake yi?
Abin da ya tabbata shine ka ce bismillah, tana da matuƙar muhimmanci wannan addu'a. Ga mu nemi littafin Hisnul Muslim min azkar kitabi wa sunna na Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani hafizahullah ta'ala. Kawai ka ce bismillah. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ce sitru ma bayna a'yunil jinni wa aurati bani adam bismillah idza wada'a thawbahu. Abun da ke suturce al'aurarka daga idan aljanu masu cutarwa shine lokacin sanya sutura ko kwabewa ka ce bismillah. To kana cewa bismillah, in ka kwabe tsiraicinka, banɗaki za ka yi wanka, babu aljanna da zai ga tsiraicinka, babu aljanna da za ta ga tsiraicinka. Amma in ba ka yi addu'a din ba ko ba ki yi ba, mutum ya kwabe kayansa, aljanu na iya kallon su, suna iya cutar da shi. Shi yasa shi addinin Musulunci iya da daɗi. Babu wani abun da za ka yi face an karantar da kai yadda za ka yi shi a cikin addini. Yanzu banda Musulunci, duk duniya wani addini ya koya maka wata addu'ar sa kaya, addu'ar kwabewa, addu'ar bacci, addu'ar shiga banɗaki, addu'ar fita? In banda Musulunci na ake da wannan? Kuma wai haka wai musulmi ke sha'awar wata rayuwa ba ta addinin ba, har akwai rayuwar da take ba shi sha'awa. Ga rayuwa da Allah ya yi shi ya tsara masa ita, komai da komai a cikin ta a tsare yake. Allah ta'ala ka rayu da mu a Musulunci, ka kashe mu a Musulunci, kuma Allah ta'ala ka ba mu ikon jin daɗi da alfahari da wannan addini naka. حدثنا هشام بن يونس الكوفي قال حدثنا القاسم بن عبد الملك المزني عن الجريري عن ابي نضرة عن ابي سعيد الخدري عن النبي نحوه. Abu Sa'id al-Khudri ya kawo wani isnadi ta wannan hanya kwatankwacin irin wannan matanin da muka karanta a yanzu. Allah ta'ala ya taimake mu. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا سفيان عن عون بن ابي جحيفة عن ابيه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه حلة حمراء كأني أنظر إلى بريق ساقيه. قال سفيان أراها حبرة. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا سفيان عن عون بن ابي جحيفة عن ابيه قال، daga babansa ya ce ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, wa alaihi, tare da shi akwai hullatun, tufafi, hamra, jajaye. Alaihi salam. An tsallake wani hadisi ko? To ko babu anan ne? Wanda aka tsallake? حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني ابي عن قتادة عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان احب الثياب الى رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسه الحبرة. Wannan hadisi daga Muhammad bin Bashar قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني ابي, daga babansa kenan, an abi an Qatada, daga Qatada, an Anas bin Malik, daga Anas bin Malik kale yace kana ahabbu thiyab ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace mafi soyuwan tufafi zuwa ga manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi shine me yalbasuhu, wanda yake sanyawa, alhibara, shine kayan hibara. Kana ya kasance ahabbu thiyab, mafi soyuwan tufafi, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, yalbasuhu, da yake sanyawa a jikinsa, shine alhibara. Alhibara kayan ƙasar Yaman ne shi ma, shi kuma kaman rafa yake shi ma, ba ɗinkin riga da wando ake ba, kawai yafa shi ake na ƙasa a ɗaure, na sama a yafa shi. To a ciki suna yi ana masa ado ne, ana printing wani abu a jikinsa kala, sai a masa ado a jiki, shine alhibara. Akwai kala-kala, akwai wanda za a ga fari sol, akwai wanda za a yi shi kala da yake green, akwai abin da ya kama da haka. So wannan kaya alhibara na ƙasar Yaman din, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yana son kayan matuƙa da gaske. Ana yin kayan da ainihin auduga ne, tatacciyar auduga suke yin da shi, sai su masa ado a jikinsa, ado kala-kala suke yin sa. Amma su yawanci adon nasu ba ko da yake zama na launi ba, wani lokaci saƙa shi ake, audugar sai a saƙa ta, sai ga an yi kalan fari wani ɓangare, an yi baki ko abin da ya kama da wannan. To fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance yana son wannan kaya matuƙa da gaske. Ana iya samun fari da baki, ana iya samun ja da baki ko abin da ya kama da wannan. To kamar da na faɗa a baya, ƙasar Yaman sun daɗe da ci gaba.
Musamman a waɗancan zamaninnuka, kuma sun zama su ne kaman tushen Larabawa. Bayan ƙasar Yaman, daga bayan da suka ci gaba a ƙasar Laraba shine ƙasar Misira. Su ma sun ci gaba. Daga baya su ma sun samu taqaddum wa tatawwur, sun samu development sosai sosai, ko da a technology ana ji da su. Mu duba irin yadda suka yi, in ka shiga gidan tarihi sai ka samu gawa an ajiye ta shekara 5,000 ba ta rube ba. Yadda suke preserving mummies, suna da abin da suke haɗawa sai ajiye gawa shekara 3,000 a rami an binne ba ta lalacewa. Ka je ka ga pyramids da suka yi. Akwai wanda ya taɓa zuwa ga pyramids na Egypt? Waye ya taɓa ganin su? Na daga cikin wonders of the world. Ka je ka ga yadda aka yi su tun a zamanin da babu wata na'ura da ta ɗauki dutse ta ɗora, amma haka aka jera su. So ƙasashen Larabawa sun daɗe da cigaba. Shi yasa tun asali in ana maganar technology na gini, gaskiyar magana asalin wanda suka fara fice a duniya musulmai ne. In ana maganar medicine, wanda suka fara fice a duniya musulmai ne a ɓangaren medicine, physiology, human anatomy, duk waɗanda suka fara fice a duniya musulmai ne. Ba daga baya al'ummar lalacewa ta yi da karatu kuma ta zama abin tausayi. Amma asalin magabatanmu sun fi kowa fice a duniya a kai. Shi yasa ƙasashe da dama a duniya ci gaba daga ƙasar musulmai ya fara. Ka san cewa musulunci ya gina ƙasar Spain gaba ɗayanta? Manyan biranen Spain da kake ji da duk daular musulunci ne, irin su Sevilla, irin su Malaga, irin su Granada, irin su Madrid. Duk waɗannan manya-manyan garuruwan musulmai ne, musulunci ya gina. An yi addinin musulunci shekara 800 zuwa 900 a wurin. Musulunci ke mulkan wurin. Mafiya yawa in ka koma yanzu haka ga ko yadda ka kalli fiskar suna kama da Larabawa yan ƙasar da daman su, asalin kakanninsu a baya Larabawan ne. Kawai zuwa aka yi a dare aka yi ta kashe musulmai, aka yi ta kashe su, ana zuba gawawakinsu da jininsu a koguna, ruwa na tafiya da shi. Sanda aka waye gari koguna suka koma jajaye da jinin musulmai a lokacin. Gari na ƙarshe da aka ƙwace da musulunci shine Granada. In ka je har yanzu aka ga masallatai masu shekara 800 a tsaya garin, har yanzu akwai su. Ba a bari a yi sallah sai dai mai zuwa tourism kawai a ce zo ka kalla. Amma asali musulunci ya gina wurin. To ke sa maganan ci gaba fa na musulmai ba wai abu ne na yanzu ba. Kawai saken al'umma ne daga baya da kasala. Allah ta'ala ya kare mu. Kasalar al'umma shine muka zama abin tausayi. Shi yasa Allah ya ji Malam Sa'adu Zungur yana bayani a cewa wai jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana ankwa, ya sa mana sarka har wuya ko ya sa mana, jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana ankwa har wuya, ya sa mana sarka har kafa ko bakunan mu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Ya ce wagga al'umma mai zata wo a cikin zarafofin duniya. Ya ce kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Ya ce dariyar ku takan zan kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Ya ce gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya.
Allahu akbar.
Gaskiya launin ta ne. Lalacewa ya mai da al'ummar tamu yanzu abun tausayi, amma musulmai da ba haka muke ba. Wallahi ba haka ba ne. Sake ne yanzu, son cin bulus, ba wanda ke son ya sha wahala. Yaro zai je jami'a tunaninsa me fi komai sauƙi, wani course ne mai sauƙi, wani course ne ba maths, wanne ne babu physics, shi da tunanin yaro, wanne ne idan ka gama za ka yi aiki waje kaza. Tun a yanzu bai shiga jami'a ba yana tunanin wurin da ake aiki nawa ne albashin, duk ya sani. Ba mai tunanin waya zai taimaki al'umma. Ba da haka al'umma take ci gaba ba. Abun tausayi muka zama. Allah ta'ala ya gyara halayenmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Lokaci ya ja, ina ga mu tsaya akan na 51 zuwa da biyu. Gobe sai mu tashi, sati mai zuwa mu tashi akan haddathana Muhammad bin Ghailan, in Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya. Sati da ya gabata akwai tambaya da mata suka bayar, ina ga ko da ita dai muka amsa babu laifi, ga ma wata an kawo a gefe. Cewa sati da ya gabata muna sallah a nan, A daidai time da ake karatun sallah a raka'a ta biyu, sai mata daga ɓangaren su suka daina jin sauti gaba ɗaya, kuma mafiya yawa ba sa iya kallon mu da muke sallah a nan. Inda ana kallo, ya halatta a bi sallah daga kallon abin da masu sallah suke, ko da sauti bai kawo ba. To sai suka samu kansu a rudani, wasu suka yanke sallah suka sake sabuwa, wasu suna kallon talabijin suna ga yadda muke ibada don wanda suke kusa da wurin suka karasa, wasu kuma suka ce kawai suka ci gaba da yin sallar su kadai. Suna tambaya akan menene matsayin sallar su. Na farko, irin wannan abin da malamai suka fara, idan aka zo za a yi sallah, matuƙar duka a wuri ɗaya ake, ba sharaɗi ba ne sai muna jin sautin liman duka mu bi shi sallah. Sahu na iya yin tsawo da liman duk yadda ya ɗaukaka sauti, ko da ku akwai na'urar sadarwa, loudspeaker, ba za mu iya ji ba. A nan malamai suka ce abin da ya fi dacewa, wanda ke jin sautin liman ya isarwa wanda bai ji ba. Kana wajen ƙofar masallaci, an ɗauke wuta, ba a jin sauti ba, ba a tada jin ba, sai ka ɗaukaka sauti sai ka jiyar da wani. Wani in ya ji shi ma sai isarwa wani. To wannan yana da kyau a riƙa fahimta. Duk time da muka ga wasu ba sa ji, to sai mu ɗaukaka sauti don mu isar da shi zuwa ga wanda baya ji. Sai na biyu, idan matsala ta faru muna bin sallah, misali a cikin masallaci nan, wasu suna wajen masallaci a cikin sahu ba sa ga me muke, ko mata da ke ɓangaren su ba sa gani, sai zama an tafi an ba su. Malamai suka ce wannan kala biyu ne: akwai at-takhalluf li udhrin, akwai at-takhalluf bi ghairi udhrin. Akwai delay da ake samu da uzuri, akwai wanda kuma za ka yi delay babu uzuri. Ya za ka yi idan delay babu uzuri ne? Kawai liman yana raka'ar farko har ya ta biyu ta so, kana tsaye kai babu wani uzuri mai dalili, kace kana karatu Fatiha a nutsa ne baka gama ba, yayi ta yi za ka iso shi. Har yayi ta biyu ya taso ya shiga ta uku, kana ta farko kace za ka iso dai a hankali. Malamai suka ce wannan sallar ta ɓaci. Amma akwai delay da ke faruwa a tafi a barka bi uzurin, da uzuri. A nan malamai suka ce idan bai kammala sallar ba, misali ana raka'ar farko an fara karatun sallah, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kana bin liman ko kuna bin liman a ɓangaren mata, sai kawai kuna tsaye sai aka ɗauke wuta, ku kun ɗauka ana cikin karatu ne, babu wanda ya ɗaukaka sauti ya je da ku. Ana miƙowa a sallah ta raka'a da biyu sai ka je na cewa kuma alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka gane an tafi an bar ku, yana raka'a ta biyu. Malamai suka ce a nan abin da ya tabbata mutum zai iya yi, kamar yadda Ibnu Usaymin rahimahullahu ta'ala ya kawo cikin Majmu'ul Fatawa tasa da Sharhul Mumti, juz'i na 4, shafin 275, ya ce idan za ka yi iso liman ba tare da ka tauya gabbai na sallah ba, ya halatta ka kammala Fatiha ka yi ruku'i da gaggawa ba tare da kuma ka tauye sallar ba, ka dago ka yi sujudan farko, ka yi na biyu, ka taso ka same shi a raka ta biyu, ku ci gaba da yi. Idan kai wannan yayi, saboda ya tafi ya barka, amma kai sai ka ci gaba da yin sallah ta ɓangaren me? Ka yi ruku'i ka takaita shi, ka miƙe, ka yi sujada, ka ƙara yi na biyu, sai ka zo ka same shi a raka ta biyu. Idan ya yi ruku'i ya dago, sai ka yi fatihar ka ta biyu, sai ka yi ruku'in, sai ka dago, sai ka bi shi sujada. Karin bayani mu duba cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, juz'i na 4, shafin 275, ya ce idan kai wannan sallah a wannan hali ya halatta, saboda takhalluf ne li uzri, ka samu wani irin jinkiri da uzuri ba da gangan ba, wuta aka ɗauke ko kuma yi season, lokacin da sautin ya dawo an tafi an barka. A nan ya ce za ka iya yi shi, babu matsala. Sai kuma na biyu, sautin bai dawo ba kamar yadda ya faru ga mata a wannan halin. Wannan ya taɓa faruwa a wani masallaci a Amerika. Aka tambayi Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa nasa, juz'i na 12, shafin 331, suka ce su da abin ya faru gare su a masallacin, suna basement ne cikin ƙasa, sai sauti ya ɗauke, sai zama ba sa ji ana sallar Juma'a, liman kuma ya yi raka'a ɗaya. Da suka ga ya sa ɗauke ba da suka iya, sai wani ya wuce gaba a cikinsu, sai ci gaba da limancin raka'a ta biyu, ya kammala raka'a biyu, ya yi sallaman sallar Juma'a. Shin sallar ta yi? Ce sallar su ta yi. So daka idan ba ku jin sauti, akwai namiji a wurin, ya halatta ya zama ba kwa iya ga masu bin liman, ba kwa ga liman, ba kwa ga mamu, ya halatta wani ya wuce gaba a cikin naku, sai ya kammala muku daga inda sallar ta riƙe muku, sai ku ci gaba da yin wannan. Mata ba sa yin limanci wa mata, musamman a sallar farilla. A sallar nafila akwai malaman da ke ga halarci, amma ba farilla ba. A nan wurin kuma abin da yake iya faruwa, ita ma wannan tambaya an ƙara yin ta zuwa ga Ibn Usaymin rahmatullahi alai akan abin da ya faru a wani masallaci irin wannan. Ana cikin sallah, speaker ta ɗauke gaba ɗaya. Sai ce abin da ya halatta mutum ya aure gidan gidan babu wanda zai wuce ya limanci. Matukar mutum bai samu raka'a ɗaya ba, ya ce ya halatta ya sake sallarsa. In kuma ya riga samu aƙalla raka'a ɗaya, daga ina ake riskar raka'a? Daga ruku'i, saboda hadisin Muslim rahimahullah da Annabi ya ce, "Man adraka raka'atan min as-salah faqad adraka as-salah." Kana riskar raka'a ɗaya a kowace sallah, to ka samu jami'i. To sallan isha ne, kun yi raka'a ɗaya, an dago sai sauti ya yanke, kuma ba kwa ga liman, ba kwa ga masu ganin liman.
الله أكبر، الله أكبر.
Kawai idan ba kwa gani kuma wani bai wuce ci gaba da sallah ba.
الله أكبر، الله أكبر.
Ya yi ta uku, ya yi ta huɗu, ya tahiya, sai ya sallah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Duk wanda ya samu raka'a
أشهد أن لا إله إلا الله.
Juz'i na 9, shafin 218.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Sai tambaya akan waɗanda suka bi
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Ko talabijin da yake isar da sauti.
حي على الصلاة.
Ya yi season, amma akwai rediyo a wurin, kuma sallar masallacin da ba mu
حي على الفلاح.
Shi talabijin ɗin sautin masallacin da muke sallah ɗin nan ne suka ce ya Amma idan kuma mutum bai zo a yana zaune a can Gwarinpa.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Suka ce nan bai yi.
لا إله إلا الله.
Jama'a, don a samu unity, haɗuwan kan al'umma da zuciya, sai mu taru waje ɗaya mu ga juna, mu yi sallah tare, mu tashi mu gaisa da juna. To duk inda ya zama mutum ya yi sallah da ba zai iya haɗuwa da duk sauran waɗanda suka yi sallah a wurin ba, shi kada ya daga zai suka je sallar ba ta yi ba. Don dama manufar yin sallan jam'i shine don al'umma, jama'a ta haɗu wuri ɗaya. Idan kuma sahu ne kai inda kake, kana da shago ne ko gida ne, kana fitowa sai ga sahu ya zo wajen, kuma sai kai sallah a wurin, yayi sallah ta yi, saboda sahu ya sadu zuwa ga inda kake. Matukar sahu ya isa zuwa wurin da ka tsaya kai sallah, suka ce wannan sallah ta yi. Amma daga gida malamai suka ce bai yi ba. Ibn Uthaymin rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 15, shafi 213, ya ce wanda ya bi sallah kawai daga gida iya zaune ya bi wani masallaci, ya ce wannan sallah ba ta yi ba. Amma in dai rediyo ne ko talabijin, kuma sallar da kake wurin ita ake yi, sai wanda yake isar maka, a nan suka ce ya halatta. Saboda in ka ce ina hadisi, sai mu ce to shi microphone ina hadisi da ya ce a yi microphone da shi da loudspeaker, akwai shi? Dalili shine manufarsu shine isar da sauti da sauwaƙar da isar da sako ga wanda ba zai isa wurinsa ba. Don haka ba za mu ce ai microphone bidi'a ba ne. Don me? Don ba mu ce sanya microphone a masallaci sunna ba ne. An sa ne kawai don ya sauwaƙe isar da sako. Amma wanda ya zo ya ce microphone wajibi ne a masallaci, sai mu ce to ina aya ko hadisi da ya faɗa? Ba wai don sa microphone muke tambaya ba, don ya wajabtar da shi. Amma ya ce mun sanya ne don mu sauwaka isar da sako, to wannan kuma shikenan wasa'il ne na ilam. Matsayinsa ne da wanda ya shiga jirgi aikin haji. Ai kakanninmu da kakannin kakanninmu da me suka aikin haji? Da kafa suka tafi. So waɗannan kaga akwai bambanci tsakanin yin abu don ya sauwaƙe da kuma yin abun da kaci shi ya zama ibada. So da haka ala ayi halin, matan da suke iya ji daga talabijin suka yi sallah ya halatta. Yana halatta baka jin sauti, waɗanda suke bin liman kana ganin su, kai ma kana cikin sahu kana kallon me suka yi, kai wannan sallah ta yi. Wanda kuma daga inda aka tsaya ya kammala sallah shi kadai, ya ci gaba da yi kawai, ya yi sallah, matuƙar ya samu raka'ar farko, insha Allah ta'ala sallah ta yi. Waɗanda abun ya faru gare su, wani ya wuce gaba ya musu sallah, sallah ta yi. Waɗanda kuma suka yanke sallar suka sake, to sun yi aiki da ƙarancin ilimi, ba yanke ta aiki ba da samun ɗaya daga cikin waɗannan fuskoki ne a yi aiki da su. Amma abin da suka yi sun yi shi ne a babin rashin sani. Allah ta'ala ya ba su ladan wannan ƙoƙari da suka yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hada huwa ma billahi tawfiq.
Allah saka.
Amin.